Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne. Da na tashi ban zata zan iya magana ba. Kuma abin da nake so in yi magana akai yana da bala'in muhimmanci. Kun ga duniyan nan ba, ku saka a ranku cewa bikin magaji baya hana na magajiya. Ƙwarai. Kun ga ina so yi magana akan wasu abin da ya sa ma zan yi magana kenan. Ko ni da na dawo daga ƙauye ina shiga network, abin da ya fara ta rana kenan. Wata mata ne aka halaka ta da ita da 'ya'yanta su bakwai, yaranta guda shida. Kun ga yaran nan. An ce babban 'yanta ma shekaranta 17 ne. To ku duba, wai yaran nan duka da na hannun da mai bin shi an saka an jefa su ma rijiya ne. Mijinta ya zo ba labari ba komai, sai ina jin labari wai ban tabbatar ba. Don Allah 'yan comment section sai ku ƙarasa mana zancen nan. An ce wai ɗan uwanta ne, kuma rikici akan gado ne, kuma a baya ma haka aka kashi, haka aka halaka ko wata 'yar uwanta a Gadon Ƙaya. An san wanda ya yi wannan abun yana numfashi yana yawo tun daga na 'yar uwanta. Ban san yaushe ne mutanen mu za su tashi, shugabannin mu za su tashi su yi wani abu akan maka irin a wannan abun ba. Da gado da maye, kullum kullum ana sai ka ji wai mutum ya sha wa menene ƙwaya. Kwanaki na baku labarin wata 'yar uwana da ɗanta ya shiga cikin gidanta ya mata yankan rago. Washe garin shi shine aka sake labari kuma wai wani yaro ya shiga ya yanka limami har lahira, kuma suna yawo amma hukuma ta kasa ɗaukan mataki a kansu. Sannan idan yanzu mutane suka ce za su ɗauki mataki a hannunsu, za a kama su, za a ce a'a. Maganan yarinya yar shekara 5 da malaminta ya halaka ta, ba a sake ce mana komai ba. Mutane da yawa da irin wannan halakan aka halaka su, ba a ce mana komai ba. Sannan ana so mutane su yi shiru. Banda haka, wallahi tallahi duk abin da ka ga zai fi ƙarfinka a duniyan nan, kun ga shekarar nan ku fita harkan shi. A yanzu haka ina muku magana, kun ga ana rikici, ana ɗaukan mutane, ana halaka mutane a kulli yaumin ba baya hana taro. A satin nan kun san taro nawa ne an yi a cikin villa? Saboda ku ba za su fasa ba. Satin da za mu shiga nan na gani ana magana, ba Matawalle ne ake ta maganan shi, Matawallen Zamfara, ana ta maganan case wane ne wane ne, yaran shi tara ne zai aure da su a satin da za mu shiga nan. Kun ga ya hana wani abu. Akwai wani abin da idan muryarka ba zai iya ɗaukan shi ba, ka ajiye shi. Amma don Allah don Annabi ina kira ga gwamnatin jihar Kano, Abba Gida Gida, baka da sake ba, baka sake. Ina kira kuma ga hukuma da za ta ɗauki mataki akan yaran nan. Don Allah don Annabi ku ɗauki mataki a kansu. Bai kamata ma su yi numfashi ba, bai kamata ba, saboda an ce an kama su. Bai kamata su yi numfashi ba. Ya kamata da aka kama su ma ku bari ma kawai, in dai an tabbatar su ne a hallaka su kawai. Saboda na ga alama yanzu idan ba hakan nan ne ake yi ba, rayuwan ba zai mana balance ba. Haba, haba. Allah ya ji kan wayanda suka riga mu gidan gaskiya.